أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na'am. Filin fatawa, fagen 'yan satu, sahibul tsangaya tare da mai risala, wa aufu bil ahad, innal ahda kana mas'ula. Yau ce ranar cika alƙawarinmu cikin ikon Allah, ba wai dan mun fi kowa iyawa ba, sai dan mun roƙi Allah ya ba mu ikon ake yi da mu domin daraja Annabi da Alƙur'ani wasalam. Na'am. Za mu shiga cikin karatu kai tsaye insha Allah saboda cinye lokaci. Na'am. Wannan mai tambaya yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, gwani mai risala, da fatan kana lafiya, ya iyalanka, ya karatu, ya ijtihadi, ya fama da jama'a. Alhamdulillahi, lafiya ƙalau muke, ya naka jama'an, ya iyalan, kai ma inda su. Masha Allah. Ya ƙara da cewa sunana Gwani Sagir, wanda nake daga Bama, jihar Maiduguri, Borno, Yarwa kenan a Najeriya insha Allah. Na'am. Gwani Sagir, barka dai, ya Bama, ya mutanen Bama, Najeriya ta gabar ko? To Allah saka da alkhairi. Yake cewa da Allah duk abun da ake yi na shirye-shiryen nan muna jin daɗi kuma muna godiya, ba mu da abun da za mu biya sai dai mu ce Allah ya biya ka gwani mai risala. Amin summa amin, ya biya mu gaba ɗaya har ku da kuke sauraro kuke ƙaruwan. Na ya ƙara da cewa ana yin ta shidima akan abun da ya shafi baƙi kuma muna jin daɗi. Da Allah yaushe za a taɓo mana ɓangaren da ya shafi wasali ko kuma in ce fata'a? To alhamdulillah. Shi dai dama dai kamar yadda da aka fara taɓo magana logga da ta shafi baƙi da wasali, muka ce to baƙi dai shine bango, za mu fara da baƙi na farko kenan. Na biyu kuma muka ce to ba da haka idan mun fara bayani akan baƙi logga ba wai har ziyo ma'ana logga, to lalle fa za a yi haƙuri, za mu ɗauki kwanaki ko satuttuka muna yi, saboda sai dai ma kawai idan mun kai level ɗin da muka kai ko kuma a ce iyakar da muka kai ake haɗawa da wasalin. Domin in muka ce za mu gama da logga da ta shafi baƙi, to lalle abun ba ƙarami ba ne, mai yawa ne. To insha Allah shi ma wasalin za mu ke ɗan ƙoƙarin taɓawa, amma dai za mu fi ba da hankalinmu akan baƙi, tunda ana zuwa da godiya da sa albarka, ana cewa ana amfana da wannan bayani. Wasali kuma ai shi abu ne wanda za mu iya cewa insha Allah mai sauƙi ne. Yau za mu ɗan taɓo ɓangaren wasali, za mu yi tsokaci a ƙarshen karatunmu in mun gama karatu insha Allahu za mu yi bayani a ƙarshen karatunmu akan abun da yake gyara wasali, akan abun da yake kuma koyar da wasali, akan abun da yake sa a gane wasali. In Allah da za mu yi wannan bayanin. Na'am. Dama dai mun soke wasu tambayoyi a takarda, kamar yadda muka ce sadaranmu ta farko ita ce za mu yi ta akan bilya'i wa ta ya'un ta'un ta da ya kenan insha Allah. Na'am. To za mu shiga karatu kai tsaye, kamar dai kuma yadda dama dai muka yi mutane bayani. Minti 5 shine abin da WhatsApp suke ba mu damar ɗorawa, amma za mu yi full ɗinsa mu ɗora a YouTube channel namu. Idan aka je aka yi subscribe insha Allah za a gan mu. Kuma idan aka je ake yawan yi mana liking, ana mana subscribe, yadda mu ma za mu ji daɗin mu ke yi. Domin yanayin yadda shi mai sauraro yake gode wa mai yi, to yanayin yadda mai yi zai dawo ya ci gaba da yi. Ba wai kawai mai yi ba ya zo ya yi, kai kawai kai ka ji daɗi, shi ko mai yin na a'a ai Allah ne zai biya shi, Allah kai ma Allah zai biya ka in ka ga wannan karatu. Don haka duk wanda ya yi aikin Allah to ba kai za ka biya shi ba, Allah ne zai biya shi. Amma idan kana son mai aikin Allah nan da yake dan Allah ya dage ci gaba da yi, kai ma sai ka duba ka ga to meye shi wannan mai aikin Allah yake da buƙata, kai ma sai kai ƙoƙari iya na kamata ya sara insha Allah. In an je ake mana subscribe ake sauke shi akan channel namu insha Allah, muke yawan ganin liking, muke yawan ganin bibiya, muke yawan ganin views, to Allah da mu kuma za mu ci gaba da faɗaɗa tafiyar mu. Wasalam. Na abin da yake kawo ya a game da abun da ya shafi ayoyi, to a karance da yadda malaman lugga suka bamu, suka ce sai mai karatu ya duba.
Idan karatu ya taho da la'allahum yahtadun, walakinna akasarahum la ya'lamun, la'allahum yatazakkarun, la'allahum yatafakkarun, la'allahum yunsarun. To alhamdulillah, insha Allah mun san dai dan satu zai fahimci abin da ake nufi. Sai mu koma kuma kan ta'un. Na'am, ta'un kuma ita ma yadda malaman lugga suka mana bayani akan ta, mafi yawanci tana tashi akan la'allakum tahtadun, la wannan kum kuntum ta'lamun, la'allakum ta'lamun, la'allakum tunsarun, la'allakum kuma sai ka tafi da shi akan tashkurun. Na'am, kuma la'allakum tatafakkarun ko tazakkarun. In dai kum ya taho da shi, to Allah ya yarda wannan kan logar ba ma tunanin ta kada ka. A gaban karatunka kawai ka sa ta, in dai kum ka gani. Wancan shi kuma za mu koma mu ɗan yi fashin baƙi. Akwai ƙalu ma'aziratu ila rabbikum wala allahum yattaqun. Akwai kuma rabbana haula shuraka'una alladhina kunna nad'u min dunik fa alqaw ilayhimul qawla innakum lakazibun. Akwai dalili, za mu dawo mu yi fashin baki da bayani akan abin da yasa muke kawo nan. Akwai wa qad tabayyana lakum min masakinihim. To na'am, me yasa muka kawo wannan? Akwai dalili, kamar yadda muka faɗa, mabiyin loga to ya tabbatar shi fa mai faɗuwa ne. Loga, in kai malamin loga ne, to malamin logga kada ya baiwa kansa taka tsantsan sai ya san ya gama tsantsanewa. Ba za a ce babu wanda zai ce shi baya tunanin loga ta kayar da shi ba, amma fa samunsa ne ke da wahala, domin logga ita ce sanin Alƙur'ani. Sai ka fi mutum tilawa, ka fi shi baƙi na Alƙur'ani, ka fi shi sanin Alƙur'ani. In ya fi ka sanin logga, kana ajiye allonka sai ya kama ka a gurin da baka tunani, sai ya kama ka, saboda shi lugga ya sani. Ita lugga ba karatu ba yawan karatu ba ne ke kawo lugga, amma kuma in son samu ne a ce da yawan hadda kuma aka san lugga din. Akwai hadda cikakkiya akai kuma sai aka san lugga, za ta taimaka. Na'am, idan muka tafi cikin karatu da yake cewa wa'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, kaji ai tazilukum, akwai fala ma'tazalahum wa ma ya'buduna. To kaga ko nan ma loga ta yi aiki a nan, ta'zalahum wa ma ya'buduna, wa'tazilukum wa ma ta'buduna. To kaga ko iya nan kaɗai aka warware maka, an yi ƙoƙari. Ita shi kaulasan yana kai ta a ƙarshen maganarsa. Ita ha babba tana kai ya a ƙarshen maganarta, shine bilya'i wa tayi karatunmu na yau. To wancan ko da muka saka, kar ka yi la'akari da cewar ai tunda ta ce ma'aziratu kum, ka ce kuma la'allakum. To a nan ne loga take kada mai lugga. Qalu ma'aziratu ila rabbikum wa la'allahum haula shuraka'una alladhina kunna nad'u min duni fa alqaw ilayhimul qawla innakum lakazun. Karka ce din da ce ilaihim, ka ce innakum. Kuma wa qad tabayyana lakum min masakinihim. To wannan shine abun da ake so masanin lugga ya kiyaye, ake so ya san su insha Allah. Dan karatunmu na yau kenan shine bid'i wa tayi insha Allah. Yanzu za mu kawo bayanai akan abubuwan da muke so a fitar mana da su. Na'am, subaha wadda ta yi ɗauri akan sadine ba sun ba, ita ce dai mun ci a cikin wal adiyati. Na'am, sai muka ce to ya kai dan satu, akwai fawailul lil ladzina kafaru, akwai fawailul lil mushrikin, akwai wailul lil mudaffifin, akwai wailul likulli. Sai muka ce to dan satu, za mu baka wata lugga kamar yadda dai muke tafiya kan harjin mu guda ɗaya, har yanzu ba mu sauka ba. Ka nemo mana inda fawailul lil ladzina zalamu take, tun daga fawailul lil ladzina kafaru, fawailul lil mushrikin, fawailul waye ne, to zulman su ma zalamu, su ma su samu fawailul lil ladzina zalamu a Qur'ani guda ɗaya ne.
Don haka dan satu a kawo mana wannan. Yahlifuna billahi a cikin Alqur'ani suna da ɗan yawa, sai aka samu yahlifuna lakum. Ita ma wadda bata sa billahi ba kai a wannan kan ma saurin cinyewa za ta yi, tunda ita wannan loga ce ta firi, amma ita ma dai a kawo mana, ai za a karu. Na sai muka ce akwai sawaban min indillah, akwai ni'imar sawab, akwai kuma khairun da rabbika sawaban wa khairun namala. To amma ko sai a samu mana ita kuma sawaban mai sadi. Insha Allah ita ce tambayar mu a yau na tilo tilo, wanda su kaɗai ne a Qur'ani. Wassalam.